Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ka na farko a wannan channel ɗin namu, ka mana subscribing, sannan ka yi liking domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، ما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna cikin tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, juz'i na 1, shahi na 21, Suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 106. Ma nansakh min ayatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Na'am. Wa min sha'an al'aduwi an yata'ana ala aduwihi bi kulli ma yarahu wasilatan ila tanqisihi. Daga cikin sha'anin maƙiyi, zai ƙoƙarin yin suka zuwa ga maƙiyi nai ga duk abin da yake ganin zai zama tsane zuwa gare shi, zuwa ga tozarta abokin gabar shi. Inda nasi abin inda nasi a wasaddin nasi anhu, da kuma duk hanyar da zai bi ya kange mutane game da yadda da shi abokin gabar tashi, zai yi wannan. Fala yafutul kuffaru al yahudu an yata'anu fi naskhi, ba zai kucce makafirai ba, za su yi muhan da wannan dama su yi suka a cikin shahi hukunci da Allah ka yi a cikin Alƙur'ani a kawo wani, ko a shahi wata aya a kawo wata. Waya kulu, suna cewa inna Muhammadan ya amuru ashabahu al-yawma bi amrin wa yanhahu anhu gadan. Hakika Muhammad yana yi ma sahabbai na umarni da wani abu yau, gobe kuma ya ce su bari. Wala yabaluna bil hikmati, ba su damuwa da hikima fi zalika cikin wannan. Walau fahamuha, ko sun fahimce ta, ba su yadda su gwade ta. An gane ko? Don mi tanfizan ligaralihim fi abinan, don ɗaya su zartar da buƙatarsu, don biyan buƙatarsu. Fa nabbaha Allahul mu'minina, sai Allah ya faɗakantar da mu'minai ala zalika, bisa ga wannan, kai la ya taru, don kasu rudu da irin wannan makirci. Fa qala ta'ala, madaukin sarki ya ce, ma nansakh min ayatin, ba mu shahe wata aya ba, wato abin nan ai nazala hukumuha, wanda hukuncin ta ya sauka, imam a abin nan lafziha, ko kuma tare da lafazinta, ko kuma mu shahe hukuncin babban lafazin. Wa fi qira'atin bi dhammin nuni min nasakha, ma nunsakh min nasaha, an gane ko? Nusikha. Ai na amurka au Jibril, ko dai mun muka umurni ko muwa Jibril umurni bi nasiha da shahita, aw nunsiha, ko kuma mantar da kai ita, mu shahita ga zuciyarka. An gane ko? Nunsiha bila hamzatin, an gane ko? Nunsiha min nisiyani, ai nunsikaha, mu mantar da kai, namhuha, mu shahita min qalbika, daga zuciyarka. Saboda shi Qur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga zuciyar shi Allah ya shi. Hikima kenan, bai buƙatar sai ya ta wahala wani maimaita don ya riƙe. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. Kawai an ɗauko abu an aza kawai shikenan, an yi dobin ya tsaya. Shi yasa manzon Allah ya riga ya karatu da bai manciya. Sanan qul ka bala tansa illa ma sha Allah. To irin wannan illa ma sha Allah innahu ya'lamul jahra ma yakhfa. Amantar da kai abu in Allah ya so don shahi hukuncin shi ko shahi ayat, za a masa yawan ta zama alkhairi. Shine kawai. Wato can ga zuciyar manzon Allah aka shahiwa. Abin da aka so a shahi sai a shahi a aza wani. Shi bai mantuwa, Allah ya tsare shi ga wannan. Kamar yadda ka san abu na ga takarda ne, karkare ka rubuta da haka so, in dai ka bashi na shekara miliyan nan lahiya lau. Don haka zuciyar manzon Allah take karatu, don haka ba magana mantuwa, ba magana wahala maimaita don a riƙe. La tuharrik lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'na fattabi qur'anahu, thumma inna alaina bayanahu. To wannan shi ake ba.
An gane ko? Da aka ce ilimi ga kai, ilimi ga zuciya yake, hankali ga kai yake. In zuciya ta halba ilimi zuwa ga kai, sai kai ƙwaƙwalwa ta yi au a daidaita shi, a yi shi a mizani. To shi ne nan wurin kenan wa ƙuri'a bil hamzati. An gane ko? Wato ana karanta shi alhamza aw nunsiha bil hamzati, ai namhuha mu sha abin nan akhiruha, wato da yake ta aw nunsiha na aw nunsiha, aw nunsiha kenan. Ai akhiruha mu jinkirta da ita daga nasi'atu ne. An gane ko? Fala tanzilu abin nan, fala tanzilu hukumuha, fala nunzilu hukumuha, ba mu saukar da hukuncin ta da baya. Wa narfa'a tilawataha, mu kuma ɗauke abin nan, wato karatunta. Aw nu'akhiruha, mu jinkirta ko kuma jinkirta ta fil lawhi, cikin lawhil mahfuz. Wa jawabu sharɗi, duk dai abin a jawabin sharɗin can, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha. Duk abin da mun ka shahe na wata aya ko mun ka mantar da kai hukuncin ta, ko kuma mun ka mantar da kai qira'at ta, mun ka shahe hukuncin, mun ka qira'at, ko mun ka shahe qira'a mun ka ba hukuncin, kamar kaga an shahe hukuncin wato jehe mai zina, an shahe ayat jehe mai zina, amma an ba hukuncin ta ya tabbata ga nassi na hadisi manzo Allah sallama. Sai an ka bar hukuncin wato ayat yin bulala da kuma hukuncin yin bulala. Kaga wannan duka yana to shine. An gane ko? Shine na'ti bi khairi minha, da mun yi wannan za mu zai ke da mahihici alkhairi daga wannan. In abu ne mai musulmi tsanani, sai a shahe tsanani a kawo sauƙi. In yana da karanci, a shahe karanci a kawo mai yawa, alkhairin yayi yawa. Kaga duk wani aka kawo dai sauƙi ne. Kamar yadda an ka ba hukuncin, an ka ba ayar karatun in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, ayat tana nan, amma an shahe hukuncin. Yanzu la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat alaiha ma kasabat. Ba a kama mana abin da zuciya mu ta kudurta. Ka gani duk ga na cikin Qur'ani daban-daban. Aw misliha, ko mu kawo misalin irin ta ta hanyar alkhairi da kuma sauƙin. An gane ko? Ai at-takalif wasawab, ta hanyar takalifi da kuma lada. Abin nan ka nushi wujub istiqbal qibla, istiqbal baitul muqaddis, wujub istiqbal qibla. Da ana dibin baitul muqaddis bayan manzo Allah ya koma Madina, Allah ya shahe shi mai da hukuncin a dawo a dibi alqibla ta Kaaba. Duk hukunci ne daga Allah, kuma dukkan su alqibla ce. An ba da alqibla Kaaba ta haita baitul muqaddis daraja da yi shi ne misali. Fa huma mutasawitani fil ajr, amma dukkan su ladan kuma, amma huskantar ladan, tunda dai Allah ya ce fa aina ma tuwallu fa samma wajhu Allah, lada duk guda ce. Allah ya ce ma waɗanda ka inkarin irin wannan, alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, baka sani wace shi Allah mai iko ne bisa ga dukkan komai. Wa minhu, daga cikin iko Allah akwai an-nasr wat tabdil, ya shahe wani hukunci musanya wani, wal istifham, wannan tambaya lit taqrir, don tabbatarwa, ai ka san haka. Alam ta'lam, halan baka sani bi anna Allah, haqiqa Allah, lahu mulku samawati wal ard, Allah shi adda mulki abin a cikin samai da ƙasa, yaf'alu fihi ma yasha'u, yana aikata abin da ya so cikin su. An gane ko? Yaf'alu fil makhluqi ma yasha'u wa hukmuhu as-sarra'u wal ra'u. Shi ne mai Qur'ani ya ce. Wa ma lakum min dunillahi, ba ku da wani Allah min waliyin, wani waliyin da zai jibinci al'amarin ku, wala nasi abin nan, wala nasiri, ko kuma wani mai taimako gare ku. In ba Allah babu wani waliyin da ka jibinta al'amarin ku ya taimake ku ko ya kare ku abin da kuke jin tsoro ko ya ba ku abin da kuka so. Allah ɗaya haka. An gane ko? Wato yamna'u azabu, wanda zai hana muku azaba ta an ku gare ku, in ataku, in ta zai ki muku. Wal farqu bainal wali wan nasir, bambanci tsakanin alwaliyu da nasir, an alwaliya, shi wali qad yad'afu an min an-nas an nasari an nasarati, yana iya rauni game da gaya makusancin ka ne ba ya taimakon ka. Sannan kuma wa nasiru qad yakunu ajnabiyan, shi kuma mai taimako na yana yiwa manisancin ka ne, babu zumunci tsakanin ku kusanci, amma kuma yana iya taimakon ka. Yanzu kuma ajnabiyan an Mansur, yana manisanci daga wanda zai taimaka. Fa bainahuma umumu wa khusus, tsakaninsu akwai abin da ya game kowane, akwai kuma wanda yake banta. Shi wanga abin nan wali sai makusanci kawai. Nasir ana iya samun cikin makusantanka, ana iya samun cikin wanda ba makusantanka ba. An gane ko? Amma duk da mutum ya zama daraja da girma, in ba makusancinka na jini bai ɗauka wannan matsayi na walittaka. Na. Wa min sha'anil aduwi, daga cikin sha'anin maki kuma dai, an yas'ala, ya tambaye, an yas'ala aduwahu, ya tambaye maki nai, su'ala ta'annutin, Tambaya ta ƙurewa mubasharatan, ko dai kai tsaye, au abin ko kuma ya dussa zalika fil mu'minina, ya cusa wannan cikin mu'minai su zo su yi tambayar don ya je da za a ba da amsa. Ya rufe imanahum, don ya raunana imanin su, au abin ya rudduhum anhu, kuma ya dawo da su daga imanin su kahirci, idan sada ya samu iko. Faradallahu abin nan, sai Allah ta'ala ya maida maki da tuhum maki da su fi zalika cikin wannan. Faqala, sai ce:
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Allah madaukakin sarki ya ce: Am turidun an tasalu rasulakum, ko kuna son ku tambaye annabinku, manzonku, su'alatu anatin, tambaya ta ƙurewa, bi an yi wasu a makkata jabalan abin masalan, cewa inda shi annabi ne ya sanya Makka ta yi lilwa, a tura duwatsun nan su koma nesa gari, ya zama mai faɗi shi hidadde, aw ya ja'alu safa zahaban, ko kuma mai dutsen safa ya koma zinari, ku huta da wahalar da kuɗi, kama su ila Musa min qabla, kamar da Kiristo abin Yahudawa sun ka tafi annabi Musa gabanin haka, ay sa'alahu qaumahu min qabl, su ma mutane ne su yi mai tambayoyi irin na izgili da tozartawa, min qawlihim, cewa su arina Allah jaharatan, gwada mana Allah mu gani bayyane, ko kuma sun ka ce gwada musu Allah, kuma sun kai tambaya bayyane, wa gairi zalika, da wani wannan. Sai Allah ya ce mu yatabaddal kubra bil imani, duk wanda ya musa ya kafirci, ya ba da imani an shi kafirci, ay akhuzahu badalahu, ya an shi kafirci musa imani, bi tarkin nazar, daga ƙin dubi, fil ayati, cikin ayoyi, albayyinatu, inda aka bayyananu, waqti rahi gairi haya, kuma yana bidan wasu abin da ba a bashi ba, ga wanda an ka bashi yayi wancan, faqad dalla sawa as-sabil, hakika wannan ya bace ga tafarki madaidaici, ai a hada dariqa, ya bace ga hanya a dariqar haƙi, hanyar gaskiya. Wa sawa fil asali alwasdu, abin da aka ce masa sawa a cikin asali shine tsakiya, min ilafati sifatin limasufi, an siffan, an raba siffa ga abin siffantawa, ay sabilul mustawi, hanya madaidaiciya, al-mu'tadil, mai adalci, ya bace daga gare ta ta mutum.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Wa iza isal adu min al maka'idi al abin idan maki ya kasa, ya yanki ƙauna game da duk makidodi wanda yake iya yi, al'amaliyata ta aiki, an gane ko, wanda jahihi fiha, kuma ya gaba ya samu nasara cikin ta, ila maqsudihi, zuwa ga abin da yake nuhi, fa innahu yarju ila at-tamaniyat al-kaziba, sai kuma na ta mugun kuduri da mugun guri, da dai kaza ya faru ga wani, da dai kaza ya faɗa mai, sai ka ta yaya ga zuciya ta yi, daga nan ya ka tashi wanti zarin dawa'i, da kuma sauraren bala'i ya faɗa mutum ya ji daɗi, ala aduhi, bisa ga maki ne yayi iyakai ne da kai ne ya kasa ya ma sharri cuta ma, sai da zana mugun addu'a da fata, ta mugun fata. Sai Allah ya ce alaihim da'iratu sau'i. Duk wanda ka mugun fata ga wani, gari za ta dawowa. Wa irsali kalimatin sayyi'a, ya kuma abin ya kuma kawo, ya aiko kalmomi masu muni zuwa ga mutum. Fa amara Allahu muslimina, sai Allah wa musulmi umurni, an gane ko musi'atin wanda ke mai munana mutum, kalmomi masu munanawa. Fa amara Allahu muslimina, sai Allah ya yi musulmi umurni, Allah ya tafi tu kasuwaya ilai har zuwa ga wannan, idza ja'atuhum, in tazaki musulmi aduhin, daga makiyansu, bal yanta abinan su dibi, yantazuru amrahu, su saurari umarnin Allah kawai, lahum, gare su, wala yu'ajjilu qabla waqti, kasu kuma ya gaugawa kayan lokaci yayi. Wallahu a'lam bima yudabbiru lahum alaihim, Allah shine masani ga abin da yake musu tsari tsakanin su da kafirai. Faqala, sai ce: wadda kasiru min ahli kitabi, da yawa masu ma'abuta littafin Yahudawa, masu yawa daga cikin su sun yi guri, law yaruddunakum min ba'd imanikum kufara, law yuraddunakum, da dai sun mai da ku kufaran, kafirai, min ba'd imanikum, bayan kun imani, hasadan min inda anfusihim. Wannan hasadan maqul ajalihi ne, maqul lahu ne, duk ɗaya hasada ta daga wurin su, an gane ko, min inda anfusihim, daga kawunan su take, ai hamalatuhum alaihim anfusuhum alkhabisa, wato wannan Rayukansu masu muni ita ta ɗauke su akan wannan guri, wannan mugun ƙuduri. Min ba'da ma tabayyana lahum alhaq, bayan gaskiya ta bayyana gare su, fit tawrat, a cikin at-taurat, cewa manzo Allah annabi ne, Qur'ani kuma gaskiya ne. Fa afu, amma ku yahi, anhum, gare su, ai itrakuhum, ku rabu da su. Wasfahu, ku yi rangwame, a aridu, ku bijire, fala tujazuhum, ka ku saka musu ku, hatta yati Allahu bi amrihi, ku bari har Allah zuwa al'amari ne. Wato an gane ko, fihim, cikin su, minal qital, na yaqi, a umarni a yaƙe su, ko kuma Allah ya musu bala'i da kai ne. Fa sallahu an yati bil fatihi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Inna Allah, haqiqa Allah, qadirun, mai iko ne, ala kulli shay'in, bisa ga dukkan komai. Wa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
To, abin an maganin maƙiyi, ka koma ga Allah. Ka tsaye da sallah cikin lokaci, ka zana cikin tsarki. Komi sharrin da sai koma gare. Don haka wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da kuka gabatar ga kawunan ku, min khairin, alkhairi, da'atin kaslatin wa sadaqatin, na da'a ne kamar sadar da zumunci ko sadaka, tajruhu, kuna samun sawabu hulalati inda Allah, wurin Allah. Inna Allah, haqiqa Allah, basirun, masani ne, bima ta'malun, ga abin da kuke aikatawa, fa yujazikum bihi, zai saka muku da shi. Wa ka annahu yaqulu, kamar Allah na cewa, la taltafitu ila ma yu'zunakum, kakku waiwaya zuwa ga abin da cuta, bisa zuwa ga cuta da suka yi muku, bihi, da shi, min kalami al-sayyi, daga mummunan magana. A'a, ku dai dawo, washtagalu anhum bil ibadati, ku shagalta, ku rabu da su, ku kama riƙon ibada, min iqamis salati wa ghairihi, ta hanyar tsaye da sallah da waninta, min amal khairin, aiki alheri. Shikenan, in kai aiki alheri ka maganin sharri.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم، قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Nan gaba ta mutai gaba.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه، فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah ya ce wa qalu, suna cewa, lan yadkhulul jannata illa man kana hudan. Bayan hasara da bakin ciki sun dawo sun rasa abin da su ce, sai su ce, a to ko dai kun yi ibada, kun yi komi, aikin banza hun kai, ba mai shiga aljanna sai bai Yahudi. Su kuma nasara sun ka ce, a'a, in jiwa, ba mai shiga aljanna sai nasara. To wannan aqida ce yan Shi'a, wato abin nan baɗiniya. Yan Shi'a abin nan wanda suka ce imamiya ne su, amma dai hakikatan su dai abin a sunan su ayyanan ne, su ne wato rafilawa, waɗanda babu su da kowane sahabi da dukkan iyalan gidan manzon Allah, iya kaso kawai daga Fatimatu sai Aliyu sai Hassan sai Husaini da zuri'arsu, su da sun kai da su. Sun ainihin bijire ko kuma sun yi bara'a ga dukkan sahabban manzon Allah. Wasu kuma sai su ce a'a, ai bancin waɗannan akwai irin su Miqdadu, akwai irin su Salman Farisi, akwai irin su cance su kamar irin su Abu Zar al-Ghifari. Ba su wuce dai guda bakwai sun kai da su ba. Sahabin manzon Allah 124,000 wanda Allah ya ce ya yarda su, su kuma sun tsame sun ware mutum bakwai ɗai, sun ce duk sauran su yi ridda. Wanda da ya ce sahabbai sun yi ridda bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya kahirta, don Qur'ani ya karyata. Allah ya ce wa alim ma fi qulubihim laqad radiyallahu anil mu'minina. Allah ya yarda da mu'minai iz yubayi'unaka tahta shajarati, sannan suka yi maka baya a ƙarƙashin itaciya. Sannan Allah bai yarda da su ba ne tunanin yanzu har nan gaba. Ya ce fa alim ma fi qulubihim, ya san abin a cikin zuciyarsu na imani, kuma ya san ba su koma yin ridda, yadda Allah an ta tabbata ba ta canzawa a aljanna. To bisa wannan kenan yanzu su inkarin Qur'ani ne suka yi. Shi yasa aka ce abin Imam Malik ya ce wanda ya wa Aisha kazafi yana da bambanci da wanda ya wa sauran mutane kazafi. Wanda duk yawa wani mutum kazahi ya zina, ko wata mata kazahi ta zina, ko da ko cikin sahabbai ne, ya ce ai ga tarihi an ce wani ya zina, kuma babu shaidu ba dalili, to hukunci bulala 80 aka yi. Duk abin da ya faru tsakanin Shariku bin Samha da matar shi da Hilal bin Umayya, kaga manzo Allah sallama ya ce albayyinatu wa illa al haddu fi zahrika, ko ka kawo shaidu ko a maka bulala 80 ga bayanka. Kaga yadda cewa kazahi tun daga bakin sahabbai har ƙarshe duk iri guda ne, hukuncin su guda ce a bulala 80 in ba shaidu. Imam Malik ya ce amma banda wanda yawa Aisha kazahi. Shi wanda yawa Aisha radiyallahu anha kazahi ya ce a'a, ta dai zina ɗin nan, to shi kahiri ne.
Yace domin sauran mutanen da manzo Allah ya wa hukuncin ƙazahi, ba Allah saukar da aya baranta da su ba. Manzo Allah ne ya nemi wanda ya ce an yi zina ya kawo shaidu. In bai kawo shaidu a mai bulala 80 na ƙazahi. Wannan shi kenan. Amma ga da Allah ya saukar da ayoyi goma sha wani abu ya baranta da ita, ga su ana karanta cikin Qur'ani. Qur'ani bai yadda ba dai, to kahiri ne kaɗan, jini ne halatta. Eh. Haka kuma duk wanda bai son sahabban manzon Allah, yana suka su, yana ƙiyar su, kuma Imam Malik ya ce babu rabo ne cikin baitul mali, ba a sa cikin musulmi, kahiri ne. Ya ce don mi? Allah ya ce ya ba mu sahabbai daraja da girma, liyagiza bihimul kuffara, duk ya ba kahirai haushi. Daga duk wanda ka ji haushi su kahiri ne. Shi Allah ya ba su gaba liyagiza bihimul kuffara, duk ya ba kahirai haushi. To da mun ga mai ji haushin su, shine kahiri ne. Shikenan. Eh, shi a fiqhu din. Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din. Rahimahullahu Malika. To nan wanda sai an ka dawo cikin aqida Shi'a har yanzu akwai ga aqida da sun ka samo daga wannan Yahudawa da Nasara. Don haka zaka iske cewa ai ita dai Shi'a Yahudanci a uwarta. Don Abdullahi dan Saba ba Yahude da ya zo ya ce ya musulunta, ya kirkiro Shi'a cikin musulunci ne baka musulmi, ai kaga ba Yahudi ne, aqida ta Yahudanci ya saka ciki, sauran almajirai sun ka ɗauka sun ka taya. Cikin aqida Shi'a akwai aqida ta dina, irin cewa ga tanan. Aqidar dina shine wai duk dan Shi'a abin aqida ta ta ɓangaren dina, sanda Allah subhanahu wa ta'ala zai halitta ƙasa biyu ce, ya ɗebo ga laka cikin aljanna ya halicci 'yan Shi'a da ita, ya ɗebo ga laka cikin wuta ya halicci Ahlus Sunna da ita. Shikenan sai an ka ɗauki littafin rubuta lada an ka ba 'yan Shi'a, an ka ba mala'iku ba su rubuta aikin 'yan Shi'a. An ka ɗauki littafin rubuta zunubi an ka ba mala'iku su rubuta ga aikin Ahlus Sunna. In ɗan Shi'a ya yi zina ko ya yi luwaɗi ko ya sha giya ko ya caca ko ya kashin kai ko ya ƙazahi ko ya wallahi, laihin akwai shi gaskiya ne, amma sai a ce mala'ika rubuta ga littafin Ahlus Sunna, don da ba shi an ga ɗan wuta abada. Ka ji wanga zalunci sun ka jingina ga Allah.
Lalle ka.
In kuma Ahlus Sunna ya azumi, ya yi sallah, ya yi zakka, ya yi hajji, ya yi biya ga uwaye, ya yi da'a, ya yi sada zumunci, ya yi alheri, ya yi sadaka, ya yi komi, sai Allah ya ce mala'ikan rubuta lada, rubuta ga littafin ɗan Shi'a, domin shi adda gurbin lada, shi Ahlus Sunna dama ɗan wuta ne. Wai wannan lakar da an ka abin an ka kera shi ita asali ta wuta zai koma gare ta, lakar da an ka gina wanga ta aljanna to asali zai koma gare ta. Kaga nan iyakar jingina ma Allah zalunci kenan. Kai aiki na alhairi, Allah ya ce a rubuta ma sharri, wani ya shari a ce a rubuta ma alheri. Kaga wannan an jingina ma Allah zalunci. Afara'aita alladhi tawalla wa a'ta qalilan wa akada, a indahu ilmul ghaibi fa huwa yara, am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa, alla taziru waziratun wizra ukhra, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wa anna sa'yahu sawfa yura, thumma yujzahu al-jazaa al-awfa, wa anna ila rabbika al-muntaha. Ba su da wani Qur'ani nan ba, su suna riƙa shi ne fa suka a gani, amma nasu na can ga mahadin da suka jira, wani a can bayan duci zaɓe. Shi yasa duk kaga dan Shi'a na ya Mahadi, ya Mahadi, wai yana so Mahadi ya sauri ya bayyana don a huta, saboda an ce bai bayyana sai ƙasa ta cika da bala'i. To da haka duk dan Shi'a zai iya kai ne a yi taɓa na bisa bayan ƙasa duk Mahadi hasala hito don cikin taimakawa ne. In haka kama ibada ba kana yi, to ba ka so Mahadi ya bayyana. Don haka kai ta yin zunubi, don in kama zunubin Ahlus Sunna za a rubuta ma. Don haka na ruwanka ita yi. Allah ya shirya da mu. Wanga aka taɓewa da hauka kenan. Don haka babu wani mai hankali, mai basira, mai hikima wanda adda hasken imani misƙala zarratin wanda zai shiga cikin addinin Shi'a, babu shi. Allah tsare mu da khizlan wa damsul basira. To shine Yahuda sun ka ce lan yadkhulul jannata illa man kana hudan. Su Yahudawa ba mai shiga aljanna sai wanda abba Yahudi. Ko kai aiki alheri kai musulmi, ko kai nabi addinin Annabi Isa alaihi salam, ko mi kai dai dan wuta kake. Duk na Yahudawa ɗaya an ka ce an aljanna can rubuce, ka ji magana duk guda ce. An gane ko? Su kuma Nasarar da yake sun zo bayan Yahudawan, ta sun koya gare su, sun ga ce a lan yadkhulul jannata illa nasara, ba dai mai shiga aljanna sai ba nasari. Saboda ai muqabala, sai na Ali radiyallahu anhu yake cewa ban taba gaskata Ahlul kitabi ba sai wuri guda. Lokacin sun kai muqabala tsakanin Yahuda da Kiristoci nan Madina. Wa qatal yahudu laysa nasara ala shay'in, wa qalat nasara laysa yahudu ala shay'in wa hum yatluna kitab. Yahuda da an kai muqabala sun ka ce ma Kiristoci ba ku bisa komai sai bata. Kiristoci suka ce ƙarya kuka yi, ku dai abba ku bisa komai sai bata. Kuma ga suna karanta littafin, kowa na karanta littafin Allah ga hannu ne, amma kowa ya ce wani halakakke ne.
Sai nan Ali ce su yi gaskiya, faqad sadaqu, nan kan da su yi gaskiya. Eh, Bayahudi ya yi gaskiya da ce Nasara batacce ne, Kirista batacce ne. Kirista ya yi gaskiya da ce Bayahudi batacce ne, nan duk sun yi daidai. Allahu akbar. Eh, kaga ai Allah bai kore magana ba. Eh, in an kai magana da ba ta gaskiya ba, bayan Allah ya haɗe ta sai ya kore ta. To sai ya ce wa qalat al yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay'in wa hum yatluna kitab. Gasko suna karanta littafi. To haka shi kenan, haka haka din suke. Cikin su duk wanda bai dawo Qur'ani ba bai bisa komai sai bata. Allah shi da mu. A'a, to gashi nan ma ko? To ina nan taya shi. Ta mutai. Wa qalu, suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana hudan, ba mai shiga aljanna sai wani abu Yahudi, ai jam'u ha'idin ne, aw nasara, ko kuma wanda an nasara nan au din, aw qala nasara haka haka za ka qaulihim. Qala zalika yahudul Madina, Yahuda Madina sun faɗi haka. Wa nasara Najran, su kuma nasara Najran sun ka ce a ƙarya kuka, lan yadkhulaha illa nasara. Lamma tanazaru bayna yaday nabi sallallahu alaihi wasallam, da sun kai mujadala da muqabala gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Kowa tuna mana asiri. Ai qala yahud lan yadkhulaha illa yahud, wa qala nasara lan yadkhulaha illa nasara. Allah ce tilka amaniyuhum. Ka gani ko? Kaga dake nan ƙarya ce, sai Allah ce ƙarya ce. Kun ji wannan? Tilka amaniyuhum, wanga duk ƙarya ce, labaru ne gurin zuciya nan, kana son ka samu kaza ba ka da kaza, kana son ka samu haci baka shakka ba. Eh, ka tai gona da kaka ga kaka da kayan girbi, sai ka girbi kyasuwa. To shine tilka amaniyuhum, wannan ƙaryaci ƙaryaci ne na gurace gurace kawai, shahawatuhum abin albatila, shawasu ta zuciya batatta. Qul lahum, ka ce musu to in haka nan ne, hatu burhanakum, ku Yahuda ku zo da hujjaciya ba mai shiga aljanna sai bai Yahudi. Ku Kiristoci ku zo da hujjar ba mai shiga aljanna sai Kirista, kuma cikin littafin ku in gaskiya ne wanda Allah ya saukar. Ai hatu hujjakum, ku zai ke da hujjojin ku ala zalika bisa wannan, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya fi zalika cikin wannan. Bala, Allah ce a'a, yadkhulul jannata gairuhum, wanda ba su ba shi zai shiga aljanna. Wane ne? Man aslama, musulmi kenan, musulmi zai shiga. In kai bai Yahudi kan musulunta za ka shiga aljanna, Kirista an ka musulunta za ka shiga aljanna. Mutane Ahlul kitabi da an musulmi ba su canza addini ba gabanin bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma za su shiga aljanna. Amma duk wanda ya ba musuluncin da Musa alaihi salam ya zo da shi, ko ya ba musuluncin da Isa alaihi salam ya zo da shi, ya shiga ya koma Kirista ko koma Yahudi, kuma manzo Allah ya bayyana ya ki musulunta, la yadkhulaha abadan. Eh, ma da mu fiha, muddin suna cikin addini ba su shiga abada. An gane ko? Ma aslama wajhahu, duk wanda ya yi musulunta ya mika huska ta lillahi zuwa ga Allah. In an ce mutum ya mika huska, to duk jiki ya bi. Tun in dai huska ka ta nan kudu, to jikinka kudu zai yi. In huska ka ta juya arewa, jikinka arewa zai. Sai Allah ya kinaya mika huska da mika jiki gaba ɗaya. Eh, ai in qada li amrihi, ya jawo zuwa ga al'amarin Allah. Wa khassal wajhu, an keɓance huska da ambato, li'annahu asharafal ala, duk shine mai ɗaukar gabbai abin min gairihi, daga wani ne, wa gairuhu, wani ne aula shi amma in an ce huska ta bi, huska ta bi, to shikenan jiki ya jawo. Shi yasa an ka ce ai sujuda ga huskar, don in ka ba da huskar ka ta ƙasar gana ga Allah ya ka kaskanta da kai kenan. Huskar ka ma ta kai kasa, to balle sauran jikinka. Eh, amma sauran mutane an ka hana koda kaɗan ka sauko da kanka saboda girma su, don ɗaya Allah ya keɓanta da wannan girma, huskar tashi ce, shi ɗaya ka huskanta da ita. Wajhatu wajhiya. An gane ko? Wa huwa muhsinun, kuma ko da ya musulunta sai zai yana da tauhidi, ay muwahhidun. An gane ko? Aw muttabi'u amrillah, ko kuma yana bin umarnin Allah. Falahu ajruhu inda rabbih, yana da ladar shi wurin Allah. Ay sawabu abin amalihi, yana da sakamakon lada na aikin da yayi, aljanna shi aljanna. Wala khawfun, babu tsoro alaihim gare su, wala hum yahzanun, kuma ba su bakin ciki fil akhirati, a cikin lahira. Wannan ya nuna ihsani shine kololo aikin addini. Sufaye suna kwatanta wato imani, Islam, iman, ihsan, wato musulunci, imani, ihsani. Ma'ana sai an ɗauka musulunci shine mai ƙarfi bisa ga imani, shika-shikan imani su ne mai ƙarfi bisa ga shika-shikan ihsani. Ba haka abu yake ba. Duk uku ɗin gaba ɗaya tare suka taya, ba wanda kai sai da wani. Ba wani musulmin da ba mumini ba, ba muminin da ba muhsini ba. In an samu musulmin da gaya musulmi babu babu ihsani tare da shi, ba imani tare da shi, to ya koma munafiki, munafik.
Bayyana ayyukan musulunci da ya ga hili, an yarda shi musulmi ne. Amma da zaran ba a gani ne, to bai yi don Allah da ya kai. Shi ko wanda kai riya bai da ihsan tare da shi. Inna Allaha ma'a alladhina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah na tare da masu tsoron Allah wanda ka ihsani. Wanda duk bai ihsani bai da taqwa, wanda bai da taqwa ba ruwan Allah da ibada ta. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah don haka magana ba a raba waɗanga wacce wani ga muqamul islam, ga muqamul iman, ga muqamul ihsan, ba wani muqam, duk muqami guda ne. Wani rabe rabe can a tsara steps by step da wani arrangin kamar gidan soja, ga janar, ga kanar, ga wani, duk aiki ne ba ma anzalallahu bi sultan. Allah ya ce lalle mutane wasu sun yi wasu, amma shi ya san wannan. Unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'din wal akhiratu akbar darajatin wa akbar tafdila. Allah ya san wannan. Amma magana kai ka zo ka tsara abu, ga wani auradin ko ga wasu askaru, in mutum ya wanga ya kai muqamin nubuwa, ya kai muqamin wilaya, ya kai muqamin risala, ya kai muqamin kaza, har ya zan kudu, har ya zan gausi, har ya zan kaza, har ya zan shi. Wannan duk aiki ne da ba inda Allah ya kawo shi. Harka ce kawai ta jahilai da suka shigo cikin musulunci daga addinin Buda da addinin ainihin abin Farisanci da addinin tsohin addinin Ruma, an ka haɗa an kai wannan addinin. Musulunci tare ke da imani da ihsani. Qawaidul islam khamsun, qawaidul iman sittun, qawaidul ihsan salasun. Sai ka haɗa su gaba ɗaya sannan ka zama musulmi. In ka zama musulmi ba imani, to ina musulunci ka? Bala man aslama wajhahu wa huwa muhsinun. Wanda ya miƙa waya ga Allah ya musulunta, sannan kuma huwa muhsinun, ya tare da ihsani. To sai Allah ya ce alif lam mim zalika kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. To an taɓa samun musulmi kuma ba bai da imani, ko a samu mai imani bai da ihsani? Tare suke. An gane ko? Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ka gani ko? Sai an hada. Allah ya shaida. An gane ko? Wala khawf alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, ba su bakin ciki fil akhirati, al-lahira. Wa qalat yahudu, yahuda suna cewa laysa nasara ala shay'in, kiristoci ba su bisa komai sai bata. An gane ko? Laysu ala shay'in taddu bihi, ba su tare da komai wanda aka damuwa da shi, don wa kafara bi Isa, sun kafirce da Isa alayhi salam. Wa qalat nasara, su kuma nasara sun ce laysa yahudu ala shay'in, yahuda ba su bisa komai utaddu bihi, wanda za a kula da shi na addini, don mi? Wa kafaru bi Musa, sun kafirce Musa. To kaga wannan kenan. Eh.
Mun tsaya nan ne.
Nan mun tsaya ko?
Za mu tashi.
To alhamdulillah, zan kwana insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.